Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda meye amfanin faɗa min wannan soki burutsun naki da kika yi? Domin ni a ciki ban fahimci komai ba daga ciki ba da har zai sa ki takure min rayuwata har haka ba. Da alama akwai wani abu da kake shirin aikatawa. Kai tsaye dai ina nufin ka nuna min hanyar da zan bi domin in shiga ƙasarku in ci ta da yaƙi. Da sauri ya katse ta da cewa, me kika ce? Anya kuwa kina da hankali? Ba na tunanin ƙwaƙwalwarki tana aiki yadda ya kamata. Wai tsaya ma, kin san me kike faɗa kuwa? Rasa me za ta ce da shi tai, sai shi ne ya ci gaba da cewa, mahaifina da kuma ƙasata su kike son in ci amanarsu kuma in ha'ince su saboda wani sakaran buri da tunani naki? Wai tsaya ma, shin mahaukaci kika ɗauke ni ko me? Da alama dai ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da ke, ke gaba ɗaya ma ke baki cancanci zamantowa sarauniya a wannan masarautar ba domin kwata-kwata ba ki da tunani mai kyau. Saukar bugu ta ko'ina da ya ji ne ya hana shi ƙarasa sauran abin da yake faɗa. Saukar ƙarar mari ne kawai ke tashi a wurin, duk ta bi ta kumbura mishi fuska, ita kanta hannayenta sun yi ja. Sai faman zugi da zafi suke mata, amma tsabagen raɗaɗi, jin zafi tare da ƙunar zuci da ya addabe ta sakamakon abin da ya faru ya sa ta kasa jin wancan zafin. Ƙarasowa Boka Dursas gami da riƙe mata hannaye ya sa ta dakata. Haba Sarauniya Junayya, me kike aikatawa haka? Ba kya ganin halin da yake a ciki ko ba kya tsoron ya mutu ne a saboda wannan wahalar da yake sha ne? Ya mutu mana, ai ni mutuwar ita ce abin sona da kuma fatana. Ta maida masa da amsa tana ta faman haki alamun ta gaji matuƙa gaya. Ke kan meye ribar ki idan ya mutu? Shin kina da wanda zai iya amsa miki tarin tambayoyin da kike da su? Ko kina da wanda zai iya nuna miki hanyar da waɗancan sauran fursunonin suka bi suka gudu? Uwa uba, wa kike da shi da zai nuna miki hanyar da za ki mallaki sarƙar da ke rataye a saman wuyansa? Shin idan ya mutu za ta sake bayyana a wuyan wani ne? Ko yaya? Zaman dirshan a ƙasa Sarauniya Junayya ta yi tana mai sharce gumin da ke tsatstsafo mata, tare da rabka tagumi hannu biyu. Ni kam na mutu na lalace. Ta yaya duk wannan abin ya faru da ni? Yaushe na yi sakaci da har hakan ta faru? Ashe lalacewar tawa har ta kai wani ya yaudare ni kuma ya cuce ni? Ki gafarce ni ya ke sarauniya ƙasar Baiba, amma ina mai tabbatar miki da har yanzu muna da sauran damar da za mu yi amfani da ita, kuma har mu kai ga cin nasara. Wata irin zabura ta yi, tana mai fuskantar da ganinta inda yake, ta ce da shi, da gaske kake Boka Dursas? Kana nufin har yanzu muna da sauran damar cikar burinmu? Ƙwarai ma da gaske, in har za ki bi duk abin da na ce kamar an kamo waɗancan fursunonin ne. Kuma dole ko Yarima Yasam ya so ko ya ƙi sai ya ba mu duk bayanan da muke so a wajensa. Ina sauraron ka, maza gaggauta ka sanar da ni kowace irin hanya ce. Komai rintsi da tsananinta ba zai dame ni ba. Na rantse maka sai na bi ta, ma damar burina zai cika. Iyakar wahalarwa kin wahalar da wannan mutumin. To ki dakata haka nan domin a kowane lokaci zai iya mutuwa. Da zarar ya mutu to mu ke da asara. Zai fi mana kyau mu yi amfani da wannan damar wajen ganin mun tursasa shi ya yi magana ko ta halin ƙaƙa. Idan ma ya ƙi, har ƙasar tasu za mu iya zuwa da shi mu yi musu barazana. Ko su ba mu abin da muke so ko mu kashe sa. Idan kin amince zan yi miki bayanin komai da komai dalla-dalla yanda za ki gane. Amma kuma sirri ne, yana buƙatar natsuwa kafin a aikata shi. Ba damuwa, na amince, yanzu haka mu je ɗakin sirrina sai mu tattauna yadda ya kamata. Ta mai da hankalinta kan dakarun da suke azabtar da Yarima Yasam ta ce da su, ku kwance sa, ku ba shi abinci da abin sha, kuma kar wanda ya sake aikata masa komi. Kai ko kusa da shi ban yarda wani ya je ba, balle wani abun kuma ya biyo baya. Duk wanda ya aikata saɓanin abin da na faɗa ya san sauran, za mu gauraya da shi. Tana kaiwa nan suka fara yunƙurin barin ƙuntataccen kurkukun. Sai da Yarima Sadauki ya kwashe rabin sa'a da wasu daƙiƙu kafin ya dawo cikin hayyacinsa.
Har ya fara jan numfashi da sauri da sauri. Jin shi yake tamkar ba a duniya ba, duk da dai ba wannan shi ne karo na farko da ya tsinci kansa a kurkukun ba. Amma wannan izayar da ya sha ta bambanta da sauran. A baya sanda mahaifiyarsa ta rasa ranta sanadinsa an kai shi kurkuku domin mahaifinsa da kansa ya kai sa, to amma komi ya zo masa da sauƙi sakamakon baya cikin hayyacinsa, sannan Madaki da kansa ya kasa ya tsare har aka fito da shi. Motsin da ya ji a kusa da shi ne ya dawo da shi daga dogon tunanin da ya faɗa. Yarima Ishmal ne ya leƙo da kansa ta ƙofofin ƙarafunan da suka yi masa katanga ya ce da shi, ya kai matashi kuma jarumin saurayi. Kar ka ba da imani ga samartakarka ko ƙarfin damtsen da kake da shi, domin hakan ba madogara ba ce mai kyau a gare ka. Domin a yanzu kuma a halin da kake a ciki, babu wani mutum a tare da kai face Ubangijinka. Shi kaɗai ne ke ji da ganin halin da kake a ciki. Shi kaɗai ne zai saurari dukkanin buƙatar da kake da ita. Kuma shi kaɗai ne zai iya taimakon ka ya fidda ka daga cikin tsaka mai wuyar da ka tsinci kanka a ciki. Ka roƙe shi zai amsa maka. Kyawawan idanunsa ya ɗago yana mai sauke su a saman Ishmal, haka nan ya ji wata nutsuwar zuciya gami da abin da ya faɗa. Haka nan ya ji zai iya ɗaukar shawarar shi ko yarda da duk abin da ya ce da shi. Sakamakon dattako tare da haibar da ya gani kwance a saman fuskarsa. Ƙafar shi ɗaya ya jawo da ƙyar wacce ta samu gocewar ƙashi. Ya tanƙwarar da ita yadda zai iya ajiye ko durƙusar da gwiwoyinsa a ƙasa. Ba don kasancewarsa babban jarumi kuma sadauki ba, da sai ya zuba uban ihu sakamakon azabar da ta ratsa kowace jijiya, ƙashi da ƙwaƙwalwarsa. Sai da ya rufe idanunsa na wani lokaci tukunna ya ɗaga kansa sama. Yana mai kallon azarar da aka yi rufin saman ɗakin kurkukun da su, da nufin kallon sararin samaniya. Ya ƙara ɗaga hannayensa sama da cewa, ya Allah mai sama da ƙasa, wanda ke da iko a kan komai, mai zartar da babu kamar ta, mai fidda rayayye a cikin matacce, Allah don sunayenka tsarkaka, don hasken zatinka, ga ni cikin wani hali mawuyaci. Ba ni da madogara sai taka, ina mai roƙonka da ka kasance da ni, kuma ka taimake ni ka ba ni mafita game da wannan jarabta ko ƙaddarar da ta riske ni. Lallai ni ba ni da tsimi ko dabara sai abin da ka zartar a kaina. Ya ƙare yana mai sauke hannayensa tare da lumshe idanunsa. Da kyau jarumi uban jarumai. Na ji daɗin abin da ka yi yanzu. Haka kowanne musulmin ƙwarai ya kamata ya kasance a duk sanda musiba ta same shi. Ya kasance yana mai ƙanƙantar da kansa a wajen Ubangijinsa, gami da sakankancewa da shi kaɗai zai magance masa komi. Kuma ya jarabce shi, ya jarabce shi ne domin ya auna mizanin imanin shi. Hakan ne kawai zai kawo masa maslaha cikin sauƙi da kuma gaggawa. Ka sani ya kai wannan jarumin, a halin yanzu zan iya cewa kana cikin jarabawa ne kusan irin wacce aka jarabci Annabi Yusuf. Ka nutsu ka tsaida zuciyarka wuri guda, kar ka bari su ruɗe ka ko su tsorata ka. Kar ka yarda ka bari su ja ka aikata abin da zai sa ka yi da na sani, domin su ɗin sun kasance gafalallu kuma watsatsu. Ya dakatar da shi da sauri, waye kai? Me ka sani game da waɗannan ashararrun mutanen? Me kake yi a nan? Ina nufin laifin me ka aikata da har suka kawo ka nan? Shi ne abin da ya fara fita daga bakin Yarima Aisam. Abin zai baka mamaki idan ka ji cewa ni yaya ne ga Sarauniya Junayya. Ni da ita uwa ɗaya uba ɗaya muke. To amma ya aka yi kake zaune a nan wurin? Ya katse shi da sauri. Wani sirri ne da ba zai yi ka ji shi ba domin ya fi ƙarfin shekarunka. Kanka ba zai iya ɗauka ba. Kamar ya, ni yanzu da akwai wani abu da zai gagare ni ɗauka a yanzu? Wannan dai ya fi ƙarfinka. Amma na maka alƙawari zan sanar da kai wani abu daga ciki insha Allah. In dai har muna tare a nan, amma tashi ka ci abinci ka sha ruwa sai mu ci gaba. Ba damuwa, zan jira har lokacin da ka shirya. Me ya zafi da tsanani har haka? Ban taɓa tunani ko harkacen za mu riski irin wannan matakin tsakanina da kai ba ya kai kawuna. Fiye da haka ma muna gab da kaiwa. Ko da wasa ban taɓa tunanin shirme da haukanki ya kai har haka ba. Ko kusa ba haka ba ne, an yaudare ni ne gami da shirya min zagon ƙasa. Ya dakatar da ita yana mai cewa, yi min shiru a nan Ko in ƙaraso in buge ki. Ta ya ma zan yarda da ke ko abin da kika faɗa? Ina mai tabbatar miki da duk abin da ya faru ke kika jawo shi. Ke kika kira sa da kanki. Ta ya za ki ajiye su a gurin da ya fi rashin tsaro? To ai dole ma za su gudu. Kuma meye dalilinki na ɗaure Ishmal a cikin kurkuku? Ko kina so ki ɗarsar da tuhuma gami da zargi a kanki? Ko a tunaninki Malikat Juwairiya a matsayinta na uwa mahaifiya za ta zuba miki ido ki ci gaba da tsare mata ɗa a kurkuku? Duka dai mun gama kame zuciyarta, bakinta da ruhinta. Sai abin da muka so kuma muka ga dama za mu bari ta aikata. Amma ba komai ya kamata a ce kin taɓa mata ba, domin shi ɗa a ƙoƙon zuciya da kuma ran mahaifiyarsa yake rayuwa. Duk iya ƙarfin sihiri ko tsafin mai tsafi ba zai taɓa gusar da soyayyar ɗa a cikin zuciyar mahaifiyarsa ba. Ita soyayyar uwa tamkar wuta ce mai ruruwa. Ƙarni bayan ƙarni ba za ta taɓa gushewa ko mutuwa ba har sai ran da wannan ƙarnin ya shuɗe. Wannan shi ne mummunan kuskuren da kika tafka, mai yiwuwa ki gyara ko kuma ki ɓata rawarki da tsalle. Ka yafe ni ya kai kawuna kuma sarkin bokayen duk duniya. Na tuba, ka yafe ni, ba zan sake aikata hakan ba. Idan kuskuren da kika yi ya gyaru ko? Ya jefo mata da tambaya. Ina jin zafin abin da kika aikata har cikin zuciyata. Da alama wani abun na shirin faruwa a dalilin haka. Ko ma dai mene ne, ba zan so a ce na yi asarar tarin shekarun da na yi a ta dalilin sakacinki ba. Idan haka ta faru ba zan taɓa iya yafe miki ba, domin kusan shekara 57 na kwashe wajen ƙoƙarin ganin na kai ku wannan matakin da ya fi na kowa. So samu ne a ce karagar Zubar tamu ce, amma mahaifinku ya kasa cika min wannan mafarkin nawa, ƙarshe ya mutu a banza a wofi. Sai yanzu ke ma ki tsiro min da wani sakarci naki na daban. Tsaf zan iya sauya ki kamar yadda na sauya asalin sarauniyar ƙasar nan. Yanzu sai in sa Safiya a matsayinki ta maye gurbinki. Har ƙasa Sarauniya Junayya ta zube tana mai ba shi haƙuri a kan kar ya musanya ta da ‘'yar uwarta da take can ƙasar Bihinar domin aiwatar da wani aikin. Shigowar Malika Juwairiya ne ya sa ta yi saurin tashi ta zauna tana mai nannaɗe ƙafafunta. Ta yi zaman cin abinci gami da saurin share hawayen da ke kwaranya a saman fuskarta. Duk da fuskarta ta nuna alamun rashin gaskiya ɓaro-ɓaro. Shi kanshi Boka Dursas ƙasa ya zube gaban Sarauniya Junayya. Yana mai haɗa hannayensa wuri guda alamun dai tamkar shi ke ba ta haƙuri. Dukkansu sun yi kalar ababen zargi da ka kalle su za ka shaida hakan. Me yake faruwa a nan ne? Na gan ku cikin wani irin hali. Allah ya sa dai lafiya. Eh, na'am. Dama wai muna gama magana yanzu zai tafi ya sallame ni kuma na ba shi haƙuri ya haƙura. Mene? Ban gane ba, kamar ya kin ba shi haƙuri ya haƙura? Kuma wai ya sallame ki? Kina cikin hankali da nutsuwarki kuwa? Ko dai ba ki da lafiya ne? Da sauri Boka Dursas ya amshe zancen da cewa, ki gafarce ni ya ke Malikat Juwairiya. Tana cikin ruɗu ne sakamakon abin da ya faru a safiyar yau. Shi ya sa na zo nan ina ba ta shawarwarin da suka kamata. Hankalinta ta mai da shi a kan Boka Dursas ta ce da shi, a jiya kuma mene ne ya faru? Nan ya kwashe duk abin da ya faru tun yinin jiya har kawo safiyar yau da suka nemi su Jamal suka rasa, da irin rikicin da Sarauniya Junayya ta yi da Yarima Haisam. Hankalinta ba ƙaramin tashi ba har sai da ta dangana da inda Sarauniya Junayya take zaune. Ta kamo ta gami da haɗa ta da jikinta tana mai cewa, na shiga uku ne Juwairiya, ya aka kika bari hakan ta faru? Me yasa tun farko baki nemi shawarata akan wannan lamarin ba? Ga shi yanzu ta kwaɓe. Mai yiwuwa yaƙi ya ɓarke a ta dalilin wannan kuskuren. Muddin waɗannan fursunonin suka isa ƙasarsu lafiya, abin da zai biyo baya yaƙi ne tsakaninmu da 'yan ƙasar Bihinar. Ƙara lafewa ta yi a jikinta tana mai ƙarfafa kukanta tare da cewa, ni kuma yau na ga ta kaina. Yanzu ya zan iya dakatar da wannan fitinar? Ba na son a zubar da jini balle har a kai ga rasa rayuwar wasu mutanen a cikin ƙasar nan. Kar ki damu. Zan yi duk abin da zan yi don gudun faɗawa cikin wannan mummunan haɗarin.
Na gane na yi kuskure da na yi saurin sakar miki ragamar mulkin ƙasar nan. A yanzun na dawo da ni za a dama a yi komi har zuwa sanda za mu ga ƙarshen wannan musibar. Da sauri Sarauniya Junayya ta raba jikinta da na Malikat Juwairiya tana mai cewa, kamar ya mahaifiyata, ban gane abin da kike son cewa ba. Abu ne mai sauƙi, daga yanzu zan sa hannu gami da taimaka miki game da sha'anin mulkin ƙasar Baiba. Ba Sarauniya Junayya ba, hatta da Boka Dursas sai da gabansa ya buga da sauri yana mai cewa, ina miki fatan tsawon rai Malikat Juwairiya, uwa ga sarauniyarmu. Ta yaya hakan za ta kasance? Ba kya ganin kin tsufa, shekaru sun kama ki? Ba abin da ya kamata da ki fece ba abin da ya kamata illa ki ci ki sha ki kwanta ki huta, ba wai ki damu kanki da wasu 'yan matsaloli ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.